Masu bayani akan abin da ya shafi ƙara ƙiba. Ƙara ƙiba mun yi bayani a kai ta yadda za a fahimci abubuwan yadda suke. Shi maganar ƙara ƙiba, wannan garin bunjum da muke bayarwa yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara ƙiba kowace irin matsala ce aka samu. Kamar yadda nake bayani kullum, shi ƙiba abu ne wanda ba wai samamme ba ne. Akwai kuma wanda muke faɗa, wanda muke baku muka ce ku haɗa. Har yanzu a ilimina waɗannan abubuwa guda biyu ban samu wanda ya fi su ba. Shi ne garin bunjum da muke haɗawa na siyarwa da kuma wannan taimakon da nake bayarwa nake cewa a haɗa a yi amfani da shi domin a samu mafita. Wannan abu da nake bayarwa nake cewa ku haɗa da kanku abinci ne kuma magani ne, sannan kuma bai da wahala haɗawa. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in, ina son in sanar da ku abu kamar haka. Ita ƙiba halitta ce, akwai wanda duk abin da za ki yi ya zamanto kin ƙara ƙiba ba za ki ƙara ƙiba ba. Domin haka halittarki take, haka ɗabi'ar jikinki take. Sannan abu na gaba, akwai wanda su kuma ƙibar ba za ku taɓa samun ta ba dalilai haka. Dalilan su ne, babu yadda za a yi ki sa wani abu a ranki ko ki sa wani abu a zuciyarki wanda zai hana ki ƙiba kuma ki ta ramewa. Ya zamanto kin alaƙanta kanki da wasu al'amura na cewa akwai wanda ya hana ki shiga, ko akwai wanda ya hana ki fita, ko akwai wanda ya toshe miki hanyar da za ki bi, ko akwai wanda ya toshe miki mashigar da za ki shiga. Ki sa ma kanki damuwa ba gaira ba dalili, ki ta rama, ki ta ƙarewa. To wannan ma duk abin da za a gaya miki akan abin da ya shafi ƙiba ba za ki ƙiba ba. Ya kamata mata ku natsu, ku tattara hankalinku. Allah subhanahu wata'ala shi yake komai. Ku tsaya a cikin wannan matsaya ta masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da ya zamanto Allah zai, wato abin da Allah ya so wallahi shi zai tabbata. Abin da Allah bai so ba wallahi duk in za a taru Allah ba zai tabbatar da wannan abun ba. To ki sa wannan a ranki, ki zamanto kin samu mai imani da yaƙini da kuma jajircewa wajen tabbata cikin tauhidi. Babu abin da zai same ki sai abin da Allah ya so. To abin da nake faɗa shine abin da za ku haɗa abubuwa ne guda biyu rak, wanda in dai za ki haɗa su ko namiji ne ya haɗa su zai samu ƙiba. Dankalin turawa da nono ko madara ko yogurt, su kenan, kakka ƙara kakka raga. Za a samu dankali kamar guda biyu ko uku, a dama su da nono ko madara ko yogurt, a riƙa sha tsawon wata ɗaya. Waɗannan idan kika yi amfani da shi, duk yadda kike so ki ƙiba, idan kika bi matakin da aka gaya miki insha Allahu za ki. Kai ko namiji ne ya mummotse ya rame ya tamike dalilin rashin lafiya ko wani abu da ya faru da shi, ya riƙa dama dankalin turawa da nono ko madara ko yogurt, zai ga yadda zai murmure. Ƙarin albishir ga mata shine ba ƙibar kaɗai zai sa ba, gabanki zai ciko, bayanki zai ciko. Wannan shine, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Ga kuma ansan tambayar ku nan na ƙara ƙiba. Allah ya sa mu dace, ya natsar da zukatanmu. Ma'assalam.